Masu bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta, barkanmu da wannan lokaci. Yanzu lokaci ne da za mu kalli tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin GRA, wanda Alaramma Aminu Sa'id yake jan baƙi, sannan Malam Aminu Ibrahim Yammawa yake fassarawa. Uwar gidan gwamnan jihar Katsina, Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda, ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan tafsiri domin ɗaukaka kalmar Allah. Sai mu yi kallo lafiya.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجوها إلى النار. نعوذ بالله من أن نكون من أهل النار، ونسأل الله الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa fatan alkhairi. Yadda muka haɗu yau nan 1 ga watan Ramadan, muna fatan Allah ya haɗa mu cikin aljanna mu duka, da mu da ke nan, da wanda ke ciki da waje, da wanda ke sauraron mu, da wasu kallon mu online duka. Muna fatan Allah ya sa mu haɗu cikin aljanna baki ɗayan mu. Ina roƙon Allah madaukin sarki ya yi mana matsalolin mu, ya kare mu daga dukkan sharri, ya kare mu daga dukkan bala'i da dukkan masifa da dukkan tashin hankali. Muna roƙon Allah madaukin sarki sa albarkarsa ga wannan ibada mai girma da za mu fara ko muka fara ta yau ta watan Ramadana. A wannan azumi muna roƙon Allah madaukin sarki ya ƙara sassabto mana abubuwa. Mun gode masa kuma yadda muka ga abinci ya sauka gab da azumin nan, muna roƙon Allah ya ƙara sassabto shi, Allah ya ƙara sassabto shi, Allah ya kawo mana sauƙi baki ɗaya. Muna yaba ma wasu bayan Allah, kamar wani bawan Allah da ke da kanti can, ban san sunan shi ba, kusa da Alaramma, ya sassabta abinci. Mun ji labari ya sassabta, ya zabge kuɗi sosai, mutane talakawa suna taruwa don saye. Muna masa addu'a Allah ya sa mashi albarka. Da sauran duka wa'anda suka sassabta kayayyakin su don al'umma samu sauƙi, kamar Dangote ma da aka ce ya ga Ramadana ya zo ya ƙara sassabta kuɗin mai. Babu shakka wannan tausayawa ne, kuma a wannan ɓangaren ya kyauta ƙwarai da gaske. Muna kuma jinjina masa kan wannan abin da ya yi. Sannan akwai bayan Allah da dama ɗimbi da suka ce a taya su addu'a. Mu nemi kowa addu'a, wanda bai ji zahiri mun ambata shi ba, suna da yawa ƙwarai da gaske. Don haka ba lokacin za mu ta wane da wane da wane da wane, sai dai dukkan mun haɗe muna roƙon Allah madaukin sarki ya biya ma kowa buƙatarsa. Akwai wani bawan Allah, ƙanin mahaifiyarmu, da aka kwantar da shi asibiti a Federal Medical Center. Muna roƙon Allah madaukin sarki Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Akwai kuma ɗaya daga cikin ma'aikatanmu, shi ma ɗan gidan Malam Yakubu Musa da suna Faisal, shi ma an kwantar da shi asibiti, baya da lafiya. Muna roƙon Allah ya warkar da shi, Allah ya ba shi lafiya. Da saura duka marasa lafiya, muna roƙon Allah madaukin sarki ya ba kowa lafiya. Mu duka da ke wurin nan, ina roƙon Allah ya ba mu lafiya, da masu sauraron mu inda duk suke.
Muna roƙon Allah ya ba kowa lafiya. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya kauda mana dukkan wasu matsaloli, kare mu daga dukkan sharri, kare mu kuma daga dukkan bala'i, dukkan masifa da dukkan tashin hankali. Akwai Malam Lawal, mai suna Lawal Sufana, wanda suke unguwa ɗaya da Malam Musa, shi ma yana fama da rashin lafiya. Muna roƙon Allah madaukin sarki, Allah ya warkar da shi, ya ba shi lafiya. Akwai Abbas, shi ma wanda ke unguwar su Malam Musa ɗin dai, shi ma baya da lafiya, ɗan agaji. Muna yi masa addu'a, Allah ya warkar da shi, ya ba shi lafiya. Akwai Alhaji Dr. Dara, wanda ko yanzu ciyaman ya ce mani duk wata yana taimaka ma masallaci da kuɗaɗe. Muna roƙon Allah ya ba shi lada, Allah kuma ya saka masa da alkhairi, ya yalwata masa arzikinsa. Ba saura duka bayan Allah masu tallafawa ko ta ina, muna roƙon Allah ya biya mu kowa buƙatarsa. Nan bana muna da kafafen watsa labarai kusan guda 13 ko 14, wanda duk tsakanin rediyo da talabijin wanda za su sanya karatuttukanmu. Kuma har yanzu akwai waɗanda suka ba samu wanda za su sponsor nasu ba, irin su Busta da ke Daura FM, wanda su ma ko kafin azumi suna sa karatukanmu a can. Har yanzu ba samu wanda zai sponsor na Ramadana ba. Akwai kuma Albarka da ke Funtuwa, su ma har yanzu ba samu wanda zai sponsoring ba. Kuma da sauran Sunna TV 123 da Sunna TV Kano, duk su ma sun kawo takardunsu, ba samu wanda zai ɗauki nauyi ba. Saura kuma waɗanda aka saba ana yi, kamar wanda za mu ji na satellite da su Albani TV da Ansar TV, duka muna masu fata alkhairi, duk kuma za su sanya wannan karatukan namu. An samu waɗanda wani bawan Allah zai taimaka. Muna roƙon Allah ya ba kowa lada. Saura waɗanda ake nema kuma har yanzu ƙofa buɗe take, wanda za su yaɗa a wannan karatuttuka da sauran karatukan malamai. Muna ma kowa fata alkhairi, kuma duk wanda ya yi, muna roƙon Allah ya sa ya zama wato sanadiyar shigar shi aljanna. Akwai Gram FM, wadda hukumar alhazai ta jihar Katsina ta ɗauki nauyin sanya karatun. Muna yi masa addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan kuma akwai Alfijir FM, wanda Alhaji Kabir Amoga, darakta na Saifa, shi kuma ya ɗauki nauyi. Sannan akwai wasu kafafen wanda Sanata Abdulaziz Yar Aduwa shi kuma shi ya ɗauki nauyinsu. Muna masa addu'a, Allah ya saka masu duka da alkhairi, kuma Allah ya sa wannan ya zama cikin mizanin ayyukansu na ƙwarai. Akwai wanda dama Ɗan Marina Petroleum yake ɗauka tun kafin azumi, kuma yana nan yana ci gaba da ɗauka, ana sanyawa a Bishin FM. Muna masa addu'a, Allah ya yalwata masa arzikinsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wasu waɗanda akwai masu ɗauka, amma yanzu bayanin bai zo wurina ba na san cewa da wane da wane ne suka ɗauka, kamar NTA Katsina, ga sunan gabana, ban san wanda ya ɗauki nauyin ba. Minista Ɗangiwa shi ya ɗauki nauyin. Muna yi masa addu'a, Allah ya saka masa da alkhairi. Da saura dai wasu waɗanda ban samu labarin suwa suka ɗauki nauyin ba. Muna yi masa addu'a duka, Allah ya ba su lada, kuma Allah ya sanya cikin mizanin ayyukansu na alkhairi. To akwai Mobile Media Crew, wanda ita kuma matar gwamna ta ɗauki nauyin karatun. Muna yi mata addu'a, Allah ya saka mata da alkhairi, Allah ya sanya cikin mizanin ayyukanta. Hajiya Zulaihat ta ɗauki nauyin sanyawa. Duka dai muna yi ma kowa addu'a, muna fatan kuma Allah ya sa su musharaka cikin samun gagarumin lada na yada alkhairi, domin duk wanda ya yada wannan karatuttuka da ake gabatarwa, To bai ganin fa'ida sai ya shiga, sai ya je ya shiga kabarinsa. Tun daga nan zai ga fa'ida abin da ya. Idan mutum ɗaya tal ya shirya sanadiyar ka, to babu shakka za ka samu ladar da baka tunani. Akwai Hausa Bakwai wanda IBS idan babu shi ma yake ɗaukar nauyi, mune masa addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, da wasu wanda ban tuno ba dai da ba rubuce ke wadda opet muke zuwa da abin. Muna fatan Allah madaukin sarki ya biya mu kowa ladarsa. Don Allah masu wayoyi duk su kashe, masu waya su daina disturbing namu, duk su kashe duka, kowa ya kashe, sai mai da ita silent, kowa ya mai da tashi silent, wanda ya mance sai ya maida. Allah ya sa mu dace. Akwai kuma sulhu da na ga an yi tsakanin bandit da kuma mutanen Jibiya. Wannan babu shakka abin ya ƙayatar da ni ƙwarai yadda aka tsara abin. Su da kansu 'yan ta'addan suka zo suka ce suna so a yi sulhu, kuma aka tura manyan mutane na Jibiya ƙarƙashin jagorancin shi Ibrahim Malam Alhaji Malam Ibrahim Liman, aka tafi da sauran mutane manya, aka zanna da su, aka yarjejeniya cewa ba za a ƙara kaza da kaza da kaza ba tsakaninsu, kada su yi kaza, kada su yi kaza, duk sun amince. Su ma kuma sun hidina su, kuma duk an yarjejeniya. Babu shakka idan da duk za a ci gaba da wannan, Batsari ma kwanan baya na ji sun yi. To fatan mu da Allah, don Allah wannan abin ya zo ƙarshe haka nan. Kashe-kashen nan sun yawa, ko cikin wannan satin yanzu, kafin cikin wannan satin kawai akwai ranar da local government wajen guda 10 suka bugo mana cewa a sa su addu'a, an shiga an attacking mutane kuma an kwashi mutane an tafi da su. Ga wannan ba daɗi, irin su Batsari a birnin, irin su Mai Ruwa da Ɗandume da nan wajen Safana da cikin Kankiya da Musawa, duka ba inda ba su yi magana. Wani wurin ma ce an kashe mutane, an kuma tafi da wasu, an kuma kore wasu. Wannan a cikin jiha kenan, banda su Zamfara, duk cikin wannan satin wanda mutane sun bubbugo da yawa, wasu na neman a sanya 'yan uwansu addu'a. Sannan muna kuma ƙara taya wata baiwa Allah makwabciyarmu ta masallacin Yammawa, wadda ita ma aka ɗauke ɗanta. Kullum muna sa shi cikin addu'a, mun zo karatuka, Allah ya kubuto da shi. So jiya bayan mun gama sallah asuba ta aiko yaro ta ce Allah ya taimaka dai an kawo shi ya kuma kuɓuta, bayan sun biya kuɗi, da sun biya har miliyan 5 da wani abu, amma aka ƙi sako shi. To amma alhamdulillah yanzu an sako shi. Har yau dai, har yau da safe ta ce mana yana asibiti saboda ya dawo cikin yanayi. Akwai kuma waɗanda su ma za mu sa su addu'a musamman saboda mata ne, an zo an ɗauke su an tafi da su, ga kuma azumi ana yi, ga yanayi, har da ma ɗaya da ita wato ta haihu duka ba yi sati da haihuwar ba, aka ɗauke ta har da jaririn aka tafi da su. So muna roƙon Allah maɗaukin sarki Allah ya kubuto da ita ta rabe da wannan mugun yanayi da take ciki yanzu. Allah ya kubuto da dukkan waɗanda ke nan cikin sulhun da aka yi na Jibiya. Kamar yadda na samu cikakken labari, har ma sun sako wajen mutum kusan 40 gaba ɗaya, duk sun sako su, wasu duk 'yan ɗaɗɗara ne. Wannan abin ya yi kyau ƙwarai. Muna fatan da Allah duk inda za a zanna, wani wurin ma ba sai an yi sulhu da ku ba, ku 'yan ta'adda. Muna kira gare su tunda duk suna jin karatukan mu, kamar yadda kuka sani suna jin karatun, domin ni na san suna ji, kuma yana ji da cewa suna ji. Akwai wasu wanda suka zo suka same ni suka ce sun tuba sanadiyar karatutukan da suke ji. To kun ga wannan na tabbatar da suna jin, kuma wani ya tabbatar mana da cewa duk in suka yi ta'addanci, yawanci nan cikin Katsina suke dawowa su zanna a sabbin unguwannin nan, suna nan da gidajensu da komi, har wasu ma har da matansu. To muna roƙon Allah ya shiryar da su su daina kwata-kwata, wanda kuma ba su da niyyar bari, Da masu ɗaukar nauyinsu da masu yin, muna roƙon Allah da gargaza su, ya rusa su, ya yi maganin su baki ɗaya na al'umma ta zanna lafiya. Muna kuma ƙara kira ga hukuma, duk hanyoyin da za ta bi a samu sassabci ga al'umma, ta ci gaba da bi. Sannan zan jawo hankalin masu kuɗi kamar yadda na yi gab da azumin nan, cewa don Allah idan za su ba da kyauta ko kuma za su yi wani abu, to su riƙa yi inda addini zai amfana kuma al'umma za ta amfana. Misali, abun takaici, saboda kawai wani zai gina labirare, ba sai mun faɗi sunan ba, aka samu wasu masu kuɗi, wani ya ba da biliyan 8, wani ya ba da biliyan 5, wani kuma ya ba da biliyan 3. To waɗannan kuɗaɗen, kamar yadda ne bayani baya, da hankali da tunani da sanin ya kamata, ba nan ya kamata su ba da su ba. Kamata ya ce su samu mabukata yadda ake cikin yanayi, mutane ciki suke cikin yanayi mai abin nan, a sau abinci, har daga cikin su ma akwai masu sai da abincin. Da a ce ma abincin suka ɗauka suka raba jiha-jiha, da ya fi alheri gare su, da ce su miƙa ma wannan tsohon general wannan maƙudan kuɗaɗe da ne ya gina labirare. A labirarin da zai gina yanzu ba na amfani da za ta yi mutane, ga abun da yake mafi alkhairi, mafi amfani, shi ya fi cancanta a ce sun yi. To muna kira da Allah masu hali da masu kuɗi, duk sadda wani abu ya taso su riƙa kallon abu mafi muhimmanci. Haka nan gwamnati ma muna kira gare ta, duk sadda za ta yi wani abu, to ta diba abin da zai amfani al'umma, wanda kuma zai sa mutane su amfana, su aikata. Kada a yi abubuwan da ba su da amfani cikin mutane ko kuma amfanin su kaɗan ne. Allah ya sa mu ji kuma Allah ya sa mu gane. Hatta talakawan ma, ko kai za ka yi abu, ka tsaya ka kalli amfanin abin da fa'idar shi da kuma yadda zai taimaki al'umma, ba kai kaɗai ba. Allah ya sa mu dace. In ba manta ba, waccan shekarar da ta wuce mun kwana cikin aikin hajji. So kuma wannan shekarar insha Allah za mu tashi cikin aikin hajji. Dama kuma daga azumi sai hajji. To mun shigo cikin Ramadana, wannan zai sa mu dawo aya ta farko da ta yi magana kan aikin hajji. Fatimmul hajja wal umrata lillah, shafi kenan, ko kuma aya ta 196 kenan. Kanta in Allah ya so za mu fara, duk da mun yi ta waccan shekarai, amma za mu dawo mu ɗauko aikin hajjin da tushe saboda al'umma su amfana ƙwarai da gaske. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله، فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي، ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله، فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Na'am. Na'am.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي، فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم، تلك عشرة كاملة، ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام، واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. Wasu zakara bayanin akamil hajji wal umra, sai Allah madaukin sarki ya ambaci bayanin hukunce-hukuncen hajji da umra cikin abin da zai zo nan gaba. Duk da hajji a yanzu ta zama sai illa masha Allah. Amma ikon Allah kuma, duk da tsadarta, An samu mutane dai sun zuba. To muna roƙon Allah, duk mai niyyar zuwa, Allah ya bashi ikon zuwa. Wanda bai je ba, Allah ya sa ya je. Wanda ya je, Allah ya bashi ikon komawa mai lafiya. Wanda kuma bai da lafiya, zuciyar shi na ga yana son zuwa amma ba halin zuwan saboda halin rashin lafiya, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya bashi ladai. Mu duka Allah ya kaddara mana mu je aikin hajji wannan shekara, duk wanda kenan ko akwai wanda bai so? To Allah ya yassare mana kowa, mu duka Allah ya yassare mana mu je, kuma Allah ya sa mu aiki karbabbe. Saura duka masu hidimomi na yau da kullum, tunda dai an san wani yanzu in ka biya mai kuɗin hajjin ma sai ya gwammace da miliyan 8 ɗin ka miƙa mai, ya soke aljihu, ya sai gida, ya sai ɗan abin hawa, ya ci gaba da lallaɓawa hatta ya ce Allahu bi amrihi, ko ba haka ba? Wani kuma za ka ga cewa zai je, ko nawa take ya samu zai je. Da yawa suna nan. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya yassara aikin, ya yassare ma ma'aikatan aikin, ya yassare ma wanda duk Allah ya kaddara zai je yin aikin, kuma ya sa albarka ga aikin duka, sauran ibadoji. Kuma ga wata hajji nan mai arha da umara, zan ba da ita kyauta ba tare da ka biya ni ko kwabo ba ita. Wancan sai ka biya miliyan 1 ko miliyan 8 da wani abu da kusan 500. Wannan kuma kyauta, baka biyan ko ɗari, ga wanda bai da hali, don su ma talakawa a taimaka masu su samu hajji da umarai. Amma fa ba a kiran ka alhaji, sai dai a wurin Allah kai alhaji ne. An gane? Wanda duk aka gama sallah asuba ya zaman shi nan inda yake bai tashi ba, ya ci gaba da yin azkar har rana ta hito, ko karatun Qur'ani ko azkar wanda ya sauƙaƙa. Bayan rana ta hito sai miƙe, ko kina gida ko mace duk ta iya yi, dan kawai su ba ma sai an tambaya ba, har mata sun iya yi, ba dole sai wanda ya je masallaci ba. In dai kin sallah asuba ki gida, to ki tsaya nan, amma da sharaɗin ka tashi lokacin sallah asuba ya sassa ka tashi bayan rana ta hito ka ce ka samu yawan falalai. A lokacin sallah asuba ka tashi, sai ka zanna nan kai ta azkar har rana ta fito. Idan rana ta fito sai kai nafila raka'a biyu, to za a baka ladan haji da umara ta mataini, ta mataini, ta mataini, cikakki, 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 in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ba sa ce maka bari, in mutum ya ga dama kullum sai ya samu ladan haji da umara the whole year. In kai sa'a sai ka samu ladan haji da umara sau 360 annually. An gane? Ba tare da ka kashe kwabo ba. To don haka sai mu dage mu yi wannan, ga wanda shaidan bai yaƙa ba. Wanda kuma shaidan ya yaƙa, to ba rabo tare da shi. Dan za ga wani duk yadda aka yi garaɓasa koya take, in ba ce mai kai idan ka zanna ba akwai 2,000 kawai za ta shigo, to da mutanen za su cika masallacin ba su da iyaka, su zanna kuma har aka yi lokacin su amshi biyun su koma. Tunda ina gani daga can wajajen unguwarmu da cikin gari mai nisa, ina ganin wasu suna tahowa tun da asuba, za mu taho sallah asuba ma nake ganin su suna gudu cikin hili kamar su faɗi. In na tambaya wancan matan saurin me suke, sai a ce wai za su tai an san sadaka ce ta naira 200 biyu gidan wani. To in har za ka tai gidan wani da gudu, mace tana gudu ko sallan ma bata yi mata asuba, tana so ta isa can don ta an so 200 ko 500. So me zai hana ki tsaya ma Allah ko ka tsaya ma Allah don samun wannan falalai? Kuma yadda mutane ke ta kuka ko kuma ke ta himma, suna zage damce, suna ta lace-lace don ta hoshe, ta hoshen ba a samu abin kirki ba. To ga inda za ta hoshe ma ka samu abin kirki na wurin Allah. Don haka muna kira ga jama'a su kama wannan, in ka kama wannan za ta hoshe ma ta inda baka tunani, ta hoshe duniya, ta hoshe ma lahira, kuma kuɗin ma su samu. Eh, ko ka yi magana da wani in ta kama babu lahi, amma dai an yi so kai shiru. Eh, dan magana wadda bata kama taka kara ta karya ba ta maslaha ka iya yi ƙwarai da gaske, amma kai zaman ka na masallacin kai ta yi, kuma Allah zai buɗa mutum arzikin shi.
Wadata za ta riƙa shigowa. Kaga ko dan wannan ma mutane sun yi, tunda yanzu kowa kuɗi yake so. Allah ya sa mu dace. Wannan kenan. To sai Allah ya ambaci hukunce hukuncen hajji da umara ba da zikirin jihad wal infaqi fihi li jami'in bainahuma, bayan Allah madaukin sarki ya ambaci yin jihadi da ciyarwa don Allah, saboda akwai abin da ya hada hajji da umara. An gane, akwai abin da ya hada tsakaninsu, shine ciyarwa da kuma yin abun don Allah. Wannan sun haɗu wajen lada dukansu. Wasihati wal maqdara asasun fihima, kuma lafiya da samun damar ikon yi dukkan shi asasi ne ga hajji da umara, kuma asasi ne ga jihadi da ciyarwa don Allah. Wa qaddama zikral jihadi fi sabilillah. Farko Allah ya fara magana kan jihadi. Ayoyin da muka karanto wancan satin su yi magana kan jihadi, mun yi dogon sharhi kan jihadi, kowa ya ji. La'annahu darwatu sanamil amr kama sammahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, domin shi yin jihadi shine tsororuwar tozan al'amari, kamar yadda annabi tsaya da aminci Allah ya ambace shi cewa shine zarwatu sanamihi. An gane ko? Akwai hadisi wanda ya zo ingantacce, dogon hadisin nan wanda Turmuzi ya hiddo shi a cikin sunan nashi, sannan Nisa'i shi ma Imamun Nisa'i ya hiddo shi cikin Sunan Kubra, daga Mu'adh bin Jabal, Allah ƙara masa yadda, ya ce kana Nabi sallallahu alaihi kuntu ma annabi sallallahu fi safrin, na kasance cikin tafiya, wato wata tafiya da muka yi tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa asbahtu yawman qariban minhu wa nahnu nasir, sai muka waye gari mun ina kusa da Annabi tsaya da aminci Allah a wata rana muna cikin tafiya. Fa qultu ya Rasulullah, to tunda na ga na matso kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ji shi Mu'azu bin Jabal. Kun ga wannan yana nuna rashin girman kan Annabi sallam. Sannan kuma ko tahiya suke yi, Annabi saboda rashin girman kansa yana goya wani bisa abin hawa. In jaki ne sai ya ɗora ka baya, shi kuma yana daga gaba, ko kuma in yaro ne sai ya sa yaron gaba. Haka raƙumi, duk Annabi sallam na yin wannan abin. To kun ga wannan ba ƙaramar misali ne ga shugabanni ba, cewa ba abin da ke ɗaga darajar mutum kamar rashin girman kai. Rashin girman kai yana sa shugaba ya daraja, ya kima ga al'umma. Mu'adh bin Jabal ya ce ina tare da Annabi mai tsira da aminci Allah muna cikin tafiya, sai na ce mashi ya Rasulallah, akhbirni bi amalin yudkhilni aljanna wa yubaidni anin nar. Ka gaya mana wani aiki da zan yi yudkhilni aljannata, wanda zai shigar da ni aljanna, wa yubaidni anin nari, kuma ya nisantar da ni daga wuta. Ala sai ce laqad sa'altani an azimin, kai lalle kai man tambaya kan abu mai girma. Wa innahu laysirun ala man yasrahu Allahu alai, amma abin mai sauƙi ne ga wanda duk Allah ya sauƙaƙe mashi. Ma'ana in Allah ya sauƙaƙe ma mutum abin, to zai gan shi cikin sauƙi. Ya ce ta abudullahi wa la tushrik bi shay'a, ka bauta ma Allah shi kadai, kada ka haɗa Allah da kowa. Kusan duk komi ana so tauhidi ya fara zama tukun. Duk ibada kai idan babu cikakken tauhidi to ya zama aikin banza. Don haka ka bauta ma Allah shi kadai, kada ka haɗa Allah da kowa wajen bauta. To sannan wa tuqimus sala, sai ka tsaye da sallah. Idan an samu tauhidi ya gyaru, to abin da ke biye mashi shine sallah. Shi yasa ko suna nan mahaukata marasa tunani da suke bi suna ce ma mutane wai sallah ma ba sai sun yi ba, sai su ba su wani wuridi ko wani zikiri su ce ka kama kawai, in aljanna ta mai rabo ce. A ga wannan magana ce ta wani mawaƙi ko ɗan Nijar da yake cewa aljanna ta mai rabo ka samu. Su kuma sai suka ɗauki wannan suka riƙe. Kun ga wannan ai wauta ce ba karama ba. Ka tsaya ka bauta ma Allah, ka bauta ma Allah. Annabi sallallahu ba haka kawai zanna ba, yana yin nafilfili har ƙawawan shi na tsagewa. To ina ga kai karabiti, Annabi yayi wannan, kai kuma karabiti ka ce ka kwanta kuma so kake ka shiga aljanna. Amma situ anta dakhulul janna walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin.
Kuna zaton kawai za ku shiga aljanna? Allah bai gane ba tare da Allah ya bayyanar da wa'anda, dan dama ya san su, ba tare da ya bayyanar da wa'anda suka yi jihadi don ɗaukar kalmarsa ba, kuma ya gane masu haƙuri. Shi kun ga kenan dole sai an yi da gaske jama'a ake samu aljanna. To bayan ka tsaye da sallah kuma wa tu'ti zakka, ka ba da zakka, wa tasumu Ramadan, ka yi azumin watan Ramadan, wa tahujjul bait, ka je hajji ɗakin Allah. Tabi'u bainal hajji wal umara, ku bibiyi da kun je hajji ku sake komawa in dai kana da hali. Ba kuma kamar yadda wasu ke cewa ba, idan mutum na da kuɗin aikin hajji kai ya zuba, gara ya raba mutane. Abin da ke akwai shine kowane yana da falalar shi, taimakon mutane ka yi kuma ka tai hajji. An gane ko? Domin karkarar zunubin da ake yi maka yana da nashi muhimmancin. Zuwa ka ga ga Ka'aba kana ibada, shi ma yana da nashi muhimmancin. Don haka mutane kada su sakaci, zage damce a ta yi. Allah ya sa mu dace. Thumma qala, sannan ya ce, ala adulluka ala abwabil khair, baka so in gaya maka ƙohin alkhairi? Sai shi Mu'adh bin Jabal ya ce ma annabi, ƙwarai ina so ya Rasulullah. Sai annabi ya ce, as-sawmu junna, shi azumi da kake gani garkuwa ne daga shiga wuta. Don haka jama'a mu dage wajen azumi, kada mu riƙa sakaci da azumi. Was-sadaqatu tudfi'ul khati'a, ita kuma sadaka tana gusar da kusakurai, kama yadfi'ul ma'un nar, kamar yadda ruwa yake kashe wuta. Don haka yawan sadaka jama'a yana da alkhairi da yawa. Kai idan wani ciwo ke gare ka ma kake neman Allah ya warkar da kai, ko kuma kana da wani da yake rishin lafiya, to kai waita sadaka. Duk sanda ka ba da ka ce, Allah ina tawassuli da wannan abin da na ba da, Allah ka warkar da wani, ko ka warkar da ni, ko ka bani lafiya, ko ka ba wani ko wance lafiya. In Allah ya so za a samu waraka. Wata mata tana da ɗa, ɗan nan yana da wani irin ciwo mai wuyan magani, an yi an yi ya warke bai samu ba, bai samu warakar ba. Sai ta je wani wuri, ta ji labarin wani wuri inda mutane ke wahalar ruwa, ta ma gitta ta ga wannan yadda ake wahalar ruwan da tsananin wahalhalu da ake ciki na ruwan. Sai ta yi alwashin cewa za ta tona masu bohol. Don haka ta zo ta tona bohol a wurin, ta ce, ya Allah, ina tawassuli da wannan aiki alkhairi da nema wannan bayan Allah, ka warkar da ɗana wane. Sai ta yi mafarki da safe da cikin dare tana bacci bayan an fara amfani da ruwan. Wata mata ta zo miskiniya, wadda dama ita in aka zo sai dai in wasu ibi ruwan sannan take samu ta iba. Ashe baiwa Allah ce, saliha ce cikin waɗanda Allah yake so. An gane? Sai ta yi mafarki cewa ta ga wannan matai cewa ta ce mata, to babu shakka alkhairin da kika yi na gina wannan wurin Allah ya karɓi ibadarki, kuma Allah zai warkar da ɗanki cikin wannan satin in Allah ya so. Kamar da wasa, aikau sai ta ga yaro yana miƙewa, yana tashi, yana kaza. Cikin sati guda sai ga ya koma yana wasa har da yara. Sai ta tafi wurin ta ce, shi akwai wata mata mai siffa kaza da kaza a wannan ƙauyen aure kaza? Aka ce mata yi. Ta ce Allah tana so a gwada mata inda take. Aka gwada mata, ta kawo kuɗi da kyauta mai yawa ta bata. Ta ce mahalki ne da ke daga ya kamata yanzu in ƙara tallafa miki. Ta ce ba ke kika gina mana rijiya ba? Ta ce eh. Ta ce to ai abin da kika yi mana ma ya ishe mu, ba sai kin ƙara mana komi ba. Ta ce a'a, ai shi dai ga wannan ki ƙara na baki. Saboda ita bata san abin da ta gani ba, kuma bata san result ɗin da ta samu ba. Don haka jama'a, a ciyarwa tana da matuƙar muhimmanci, da shayarwa da sadaka abubuwa ne masu matuƙar alkhairai da albarka. Mu dage mu ta yi, insha Allahu za mu ga falalarsu ko da a nan duniya kahin ma mu isa lahira. Sannan wa salatu rajul min jawfil layl, yin sallar mutum cikin dare daga kai sai Allah, Ka tashi kai ibada, shi ma wannan yana daga cikin abubuwan da ke kai mutum zuwa aljanna dandanan. Sai karanta annabi ya karanta mai wannan ayar da ke can cikin wato suratul sajada, tatajafa junubuhum anil madaji'i yad'una rabbahum khawfan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Kaga ƙarshe sai aka ce mimma razaqnahum yunfiqun. Don haka ciyaswa, wallahi da mutane sun san falalar da ke akwai cikin ciyaswa, da kowa ya burin ya ba da, da kuma kowa bai sakaci ba wajen ciyar da wasu, musamman lokacin da ake cikin buƙata abincin. Kamar yanzu mutane na buƙata abinci ko? Da ka kai azumi me kake buƙata? Abinci. Dama kuma Allah ya ce aw it'amun fi yawmin zi masgaba, ko ciyarwa lokacin da ake tsananin buƙata, sanda ake cikin yunwa ko buƙata, ka ciyar da mutane. Kamar mutum ya kai azumi, ka bashi abin da zai ci. Wallahi da mutum ya ɗauka duk dukiyar shi ta ƙare ma kan yin wannan. A nan muke yaba ma bayan Allah wanda ke tallafawa masallatai da wurare daban-daban, unguwanni, suna kai abinci ana ciyar da bayan Allah. Babu shakka ladar da suke samu muna taya su murna, domin sun samu gagarumin lada. Kuma kada kowa ya bari a bashi baya, ko da fiye wata ne ka riƙa saye kana ba mutane, kaga kai kuma yadda Allah zai yi da kai. Allah ya sa mu dace. Sun maƙala, sannan sai annabi ya ce mashi: ala ukhbiruka bi ra'sil amri kulli wa umudi wa darwati sanami? Baka san in gaya maka babban al'amari, shugaban al'amari na duka, mai tahiyar da komi da komi? Qultu bala, sai na ce ƙwarai kawai ya Rasulullah, babu shakka ina buƙata. Ya annabi tsaya da aminci Allah, kaga wannan shine mahallin shahid din mu nan da ya ce wato kan al'amari duka. Sai annabi ya ce aljihadu fi sabilillah, wato yin jihadi don ɗaukar kalmar Allah. Wato jama'a, idan jihadi bai kai, wato ya janye na ka ɗauki takobi, ko yanzu babu irin wanda za ka ɗauki takobi ko ka samu bindiga ka je ka yaƙi kafirai ba da niyyar su shigo musulunci, saboda wasu matsaloli da suka taso yanzu ga rayuwarmu, irin wannan yanzu yana da wuya ƙwarai da gaske. So akwai abubuwa wanda jihadin ne shi ma, idan muka yi su kuma za mu samu waccan falalai. Duk wani abu mai kama da irin wannan shi ma matsayi ne na jihadi jama'a, ko mu zage damce mu yi su, za mu samu ladar irin wancan. Allah ya sa mu dace. To kala, sai annabi ya sake ce mashi: ala ukhbiruka bi malaki zalika kulli? Baka so in gaya ma abin da ke mallakan wannan wanda ya haɗa wa'ancan abubuwan duka gaba ɗaya? Qultu bala ya nabi Allah, sai na ce iya manzon Allah, ina tsananin buƙatar jin wannan. Fa akhadha bi lisanihi wa qala kuffa alayka hadha, sai kame harshen shi, sai ce ka kiyayi wannan, ka kiyayi wannan harshe ba. Akwai rubutu da yawa da malamai suka yi kan haɗarin harshe da sharrin harshe. Akwai hudubobi da yawa da malamai suka gabatar bisa mimbarori kan haɗarin harshe. Jama'a, ba kamar yanzu da za ka yi voice ka tura, ba kamar yanzu lokacin social media, inda za ka ga mace ta hito ta yi maganganu na batsa ta tura, in dai jama'a su tsine mata albarka, Allah kaɗai ya sani. Wani bai rubuta bai hidi, sai ya ce wannan Allah ya la'ance ta. Wani za ka ga ya hito bai da abin yi sai sukan malamai da zagin malamai. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, mai sukan malamai da zagin malamai, ko da kau sun yi laihin da ka ce fa ka hito kana suka su a waje, balle cikin social media ko a wani wuri daban. To ba yadda za a yi mutum ya cika lafiya. Akwai da yawa masu irin wannan wanda wajen mutuwarsu sai a garshen su ya zazzalo, yana jan ai ya kusa kai ga ƙasa, saboda bala'in da suka tun can na baya, saboda suka malamai. Domin duk mutumin da ya zama shi aikin shi ya shiryar da mutane bisa hanya ta ƙwarai, to ko da yana da nashi ɗimbin kusakuran, to ba bai kamata ba ko kaɗan ya zama shine abokin gabanka, kuma shi kake ji ma haushi, kuma shine zaka bi kana yaɗa ɓanna.
cewa yayi kaza, yayi kaza. Ai babu wani mutum da zaka gani cewa shi masumi ne, baya inda yake da kuskure. Kowane ne, cike muke da kusakurai daban-daban, dukkan mu, ba wanda bai kuskure. In ma ka ji wani malami ya tsarkake kanshi ya ce kaza kaza, to ƙarya yake, kowane ne, don shi ba annabi ba ne. Kana yin daidai, kana yin kuskure. Kullukum khata'un wa khairul khata'ina at-tawwabun. Dukkan ku masu kusakurai ne. To kai maimakon ka tsaya baka da abin yi sai shiga social media kana ɓata mutane, kana cin mutuncin su, kana aibata su, tsaya ka kalli naka kusakuran. Balle malamai, ko wani abu ya akusa ya ce ai ku kuka ce mi kaza, ai dai ku kuka ce, ko ba haka ba? Ko gwamnati ta samu matsala sai kaga an maida blame ɗin ga malamai, ai ku kuka ce a zaɓe su, ko ba haka ake cewa ba? So wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne. Malamai su suna diba menene maslaha ga al'umma, sai su hango masu ce a yi. To amma ba san gaibi ba, ta iya su yi abin da suke hange daidai ne, ba daidai ba ne. To irin wannan sai ka ce sun wato wane ya yi kuskure wuri kaza, Allah ya fi masa kusakuransa, amma da kaza aka yi da ya fi alkhairi, ya yi da ka bi kana zagi, kana cin mutunci, kana ɓatanci. Wani babban abin takaici ma yanzu kuma hatta malaman yasu yasu sai kaga sun hito suna cin mutuncin juna. Wannan abu yana bani mamaki ƙwarai da gaske. Ba wai talakawan ba, a'a, malamai yasu yasu. Sai ga wannan malami ya zo ya ce ma wancan wani jakki ne. Wannan ba daidai ba ne. Malami mai wa'azi ka riƙa cin mutunci malamai yan uwanka, to kai wani benefit za ka samu? Don haka malamai yana kira gare su su daina wannan, su ji tsoron Allah, su daina soke-soken junansu. Idan wani malami bai yi daidai ba, ɗauki waya ka buga mai. In baka da wayar shi, samu mai wayar shi ya gaya ma, ka buga mai waya, gyara wuri kaza da wuri kaza, ko abin da ka hidi game da kaza ba daidai ba ne ba, ka gyara, yafi. Amma sai ka ga wuraren wa'azi da cikin mumbarori sun tattara, ka ga malami dattijo babba amma yana ta suka wani, har yana kama suna yana hidi. Ka ga malami babba mai wa'azi yana irin wannan. Kuma babban matsalai, kowane sect yana da nashi problem ɗin, kuma suna yin haka yasu yasu tsakanin ɗan wancan ƙungiya, duk sun kira suke zuwa ga Allah, amma tsakanin wancan ɗan ƙungiya da wancan ana yi, ƴan ƙungiyar ma yasu yasu su ma sai ka ga wasu na suka wasu. Wannan ba daidai ba ne ba. Baya hana idan wani malami ya hiɗo wani abu na kaga kuskure ne, ba daidai ba ne ba, ka yi raddi raddan jamilan, raddi mai kyau. Wani malami Allah ya masa rahama, sai ka fara mai addu'a. Wani malami, na ji wani malami, amma Allah ya mai rahama, Allah ya gafarta masa, a wuri kaza ya fahimci ayar nan kan kuskure kaza, ko ya fahimci hadisin nan kan kuskure kaza, amma ga yadda yake, ga yadda yake, ga yadda yake, rahmatullahi alai, Allah ya masa rahama, da mu da shi duka Allah ya samu aljanna. Wannan shine haka ya kamata a riƙa yi jama'a. Amma saboda kawai a daɗaɗa wa 'yan siyasa ko a daɗaɗa ma wasu masu kuɗi, wanda su kuma kullum abin da suke nema yawancinsu su ga an samu rarrabuwar kai tsakanin malamai yasu yasu, ta yadda za su daɗin sarrafa yin abin da suka ga dama ba tare da an taka masu birki ba. In ana so wani abu sai ya ce to a je wajen malama ne a kai mai kaza, a ce ana so an ji malama ne wa'azi, ya goge wa'azin, shi kuma sai ya bi sai ya yi. To jama'a, in aka je gaban Allah ya za a ce? To Allah ya kyauta. A duk da yau ne farkon buɗewar mu, mun fara da malamai, kun ga kuma tun da muka fara da malamai ba mai sha, ko ba haka ba? Eh, kowa ma muka zo kan shi sharhi zami, tun da dai mun fara da mu ya mu yawa, dan kawai nan gaba ya ji an taɓo wani ɓangaren kuma ya ce a to tun da ka ji na fara da malamai, to ka san saura ma ba sha za su yi. Dan haka malamai a ji tsoron Allah, da masu wa'azi da ɗalibai ire-iren mu duk mu tare mu kyautata ma juna a zamantakewa, kuma yi abin da ya dace don samun aljanna. Kuma kullum mai wa'azi ya zama makasudin ka da kai da wa'anda kake ma wa'azin So kake ku tai aljanna, ba wai cin mutuncin su ba, ba cin mutunci ba. Idan ya zama makasudin ka ci mutuncin su ne dan wasu su ji daɗi, wallahi bai da amfani. Ya zan kana gaya masu su gyara dan da kai da su ku haɗu ku tai aljanna, shikenan. Kada mai wa'azi ya zai nema wani baƙin ciki shiga aljanna. To taka ce, ta gidanku ce? Ko ban ka bai ciwo in wani ya samu aljanna, dan me za ka yi baƙin ciki ya shiga? Shi yasa za ku ga mu nan mun zo karatu kullum cewa muke Allah ka haɗa mu aljanna, ko ba haka muke ba? Babu baƙin cikin kowa ya samu. So muke yadda muke ganin junanmu mu gan mu can ma don mu haɗu da mu da masu sauraron duk gaba ɗaya. Amma kana wa'azi kuma kana baƙin ciki wani malami ya samu aljanna, har kana kore shi cewa wani bai shiga aljanna. Akwai wanda ya ji da kunne na yana cewa ire-iren waɗannan malaman wannan ko aljanna ba su shiga. To taka ce? Ba taka bace, ba ta gidanku bace ba, ba babanka ke da ita ba, balle ka sa mai doka ka ce sai wannan. Allah ne. Wani mutum mai wa'azi ya ga wani mai sabo, sai ya jawo hankalin shi ya ce ka bari, ya ce ban bari, da'ani wa rabbi, ka bari ni da Allah mana. Sai ya ce kai ka har abada Allah bai yahe ma, har abada Allah bai yahe ma. Sai Allah madaukin sarki sai ya wahayi ya ce a gaya mai duk aikin shi, shi malamin da ya wane ya sai da ma ya fara tambaya, ya tambayi annabin lokaci ya ce mashi wane ne ke shiga tsakanina da bawana? Ni na gaya mai ba zan yahe mashi ba, ya san abin da ke tsakanina da shi. To ka je ka ce shi na yahe mai, shi kuma da ya ce ba na yahe mashi, na rosa aiki shi duka. A'a, shi yasa in ka tashi kakka ce wani in particular, sai dai mai aikata zunubi iri kaza in har ya mutu yana yi to wuta zaya. Amma ka ce wani in particular, ka specify, wannan ɓanna ce, kuskure ne. Kuma Allah ya ga dama sai ya shiryu, sai ya zama na kirki, sai ya riga ka shiga aljanna. Kai da ke ganin kanka kamar sahihi, sai ka koma motallin, shi kuma ya koma sahihin. Don haka kada mu riƙa nuna cewa ai Allah bai ma wani ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne ba, saɓani ne kuma sannan ba karantaswa bace ba ta sunna. Allah ya samu dace, Allah ba mu ikon yin daidai. Don haka annabi tsaya da aminci Allah ya ce babban abin da zai mallaki duk al'amarinka na ibada shine ka kame harshenka, ya zan abin da zaka hidi alheri ne. Shi yasa wani hadisi annabi tsaya da aminci Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. In dai ka yi imani da Allah da ranar ƙarshe, ka yi da alheri ko kai shiru. In ba ka yi ne alheri, kai shiru. Wannan yasa nake jawo hankalin masu shiga social media suna taɓargaza, suna ɓanna, musamman very unfortunate mata da aka samu da kunya, ka ji mace tsararra ta haito tana girgiza mamanta, tana girgiza mazaunanta, tana cewa sai ga ta ita ce iska ko akwai mai so, har ma ta ce ka aje mata lamba in kana buƙata. Kai jama'a, wai an kai wannan yanayin yanzu wanda za ga mata macen ta haito tana cewa to malaman nan masu suka su ne mu wa'azi, ta ciccine masu, ta wace masu, sai ka ga wani yayi wajen comment ɗin shi ya ji an zagi malami, sai ga ya rubuta ha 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 ha, wai ya ji daɗi. Shi ya ji daɗi an zagi malami, ko an ce mutunci wani bawan Allah, ko a nuna wani gwamna ko wani shugaban ƙasa, sai a cire mashi kai, sai a ɗora mashi kan wata inyamura da gwaggwaro da komi tana ta tiƙar rawa, a sanyo shugaban ƙasa yana ta rawa jama'a, ko a sanyo gwamna, a sanyo kai ne a dace, a sanyo wani can ɗan bungalo shina ta rawa, sai a datso kan ɗan bungalo, a datso na wannan, a haɗa, a sa shi yana rawa, kuma sai a tura, sai ka ga wasu suna ta dariya, suna jin daɗi. Wato da mun san abin da muke da mu yi wannan ba, da ba mu yi ba. Ka ɗauki wani mutum wanda yake da kima ko yaya, dan aka ce wannan shugaba ne, yana da wata kima, kuma kai ɗan ƙasan ne, sannan sai kai ci mutunci shi, ka sa mai gwaggwaro irin na mata, ka sanyo shi yana rawa, ko ka ɗora mai wani abu. Haba jama'a, don Allah mu ji tsoron Allah.
Kuma kaddara wannan da ubanka ne sai aka yi mai wannan, don Allah za ka ji daɗi? To kai dan me za ka yi ma uban wani? Sai ka ga sai an ɗauki sarkin gargajiya ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani babban malami, sai a datso shi, sai a datso wani, sai a sanya, sai a datso wani shaiɗani yana rawa. Wannan ba daidai ba ne ba. Sai a sa wannan wai da niyyar wannan ne ke wannan rawai. Haba jama'a, ina za mu da irin wannan bala'in da wannan masifin, ta yadda babu tana da friend 5,000, duk za su gani at the same time, a lokaci ɗaya ka samu zunubi 5,000. Jama'a, wace sallah za ka yi da za ta yi covering wancan ɓannai? Wani aiki za ka yi covering wancan ɓannai? Kana zaman ka gida, baka yi to waje ka kalli wasu ba, baka yi komi ba, ka zanna kawai ka ɗauko wayarka ka ci mutunci wani, kai posting ka tura, friend ɗinka guda 5,000 duk sun gani, sun kuma sun share. Idan dukkan su suka share ma abokansu, ka samu 5,000 so 5,000. Jama'a, haba, wato hanyar tafiya wuta yanzu ga ta nan buɗe, iyaka mutane sai kwarara suke kawai, ba sani ba. Za ka bi hattara ta wannan waye. Wallahi mutanen da za su waye gari su gansu cikin wuta, su rasa abin da ya kai su, sai an kwaso masu zunubin su kuka da hawayensu, inda kukan bai amfani, suna nan da ɗimbin yawa ta wayar wannan waya da muke amfani da ita. Muna kira ga kowa ya musuluntar da wayar shi, ya gyara ta, ya zama yana sharing karatuka na addini, yana yada addini, yana nasihohi, yana hidin alkhairi. Mata, ku ji tsoron Allah. 'Yan mata, ba sai kin hito kin ce ke yanzu aure kike so ba, kina sa aure, ki tsaya ki bi Allah, Allah zai kawo maki mijin. Ba sai kin ci mutuncin kanki ba, kin yaɗa kanki, kin tura ma mutane, wani ya tsine maki albarka, wani kuma ya ce shi yana so. Ga sunan kai ta ganin comment iri-iri, kuma duka ba na gaskiya, yawanci duk ƙarya ce. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya ɗora mu bisa ga daidai. Mu duka Allah ya shirya da mu bisa ga hanyar aljanna. To annabi tsaya da aminci Allah sai ya ce mai ka kame harshenka. Sai ya ce, ya Rasulullah, wa inna la mu'akhiduna ma natakallamu bih, shin za a kama mu da abin da muke magana kan shi ne? Fakala, sai annabi ya ce, sakilatka ummuka ya Mu'az, kai kau da ma wabinka aka yi Mu'azu. Kamar Balarabe na hidda wannan, kamar mu kuma sai a ce kai co ko Allah wadaranka kai kau. An gane ko? Amma mai dan sauƙi shi ne a ce kai co ko ya dan yi, ai ba ce Allah wadaranka, kaga ya zama addu'a ce aka yi ma mana, sai a ce kai co, yau kai me yasa kake ganin kaza da kaza da kaza? Sai a ce ai dan kaza. An fahimta? To irin wannan ne ya ce sakilat ka ummuk. Wa hal yakubbu an-nasu fi an-nari ala wujuhihim aw ala manakhirihim illa hasaidu alsinatihim. Yau me ke jan mutane a kihar da su cikin wuta? Kana ne haka kawai? A'a, kuskuren bakin su ne ke ja musu. Don haka mu kame baki, mu kame baki, mu tsara bakunan mu. Insha Allah idan mun tsara bakunan mu, Allah sai ya tsare mu daga shiga wuta. In kawai muka sake bakin mu sakaka, to kuma za mu shiga matsala. To sai aka ce idil ummatu bidun jihad la tuhfaz kiyanuha, domin ta al'umma in babu jihadi dan ɗaukar kalmar Allah, darajar ta ma ba za ta tsaro ba, wajibatiha kuma ba za ta iya zartar da abin da ke wajibi kanta ba, ala annaha ummatun islamiyya, akan cewa ita al'umma ce ta musulunci. Wa amma alhajji fa rukunin min arkanil islam, amma shi hajji rukuni ne daga cikin rukunin musulunci. Kun ga dai ba mu samu ba, introduction ne kawai ne na aya, introduction, ko fassara ɗaya ba mu ba, ko ba mu karanta asbabun nuzul ko ɗaya ba. Amma briefly bari mu ta cikin asbabun nuzul cikin ayar da za mu karanta, ko ɗaya mu karanta saboda lokaci ya matso sosai. Allah ya ce wa timmul hajji wal umrata lillah. Akhraja Ibn Abi Hatim an Safwan bin Umayya qala ja'a rajulun ila nabiy sallallahu alaihi wasallam mutadammihun bi za'faran. Wani mutum ya zo wajen annabi tsaya da aminci Allah Ya sanya za'afaran ya shafe jikinsa. Alaihi jubba, akwai wata riga gare shi kamar irin alkyabban nan da ake sawa. Fakala, sai ya ce, kai bata amurni ya Rasulallah fi umrati, ya zaka ce in yi umara nake so in yi, ya kamata in yi? Sai Allah ya sauko wannan aiwa, timmul hajj wal umrata lillah, ku cika hajji da umara don Allah. In za ku yi hajji da umara, to ku yi su don Allah. Wakala, sai annabi tsaya da aminci Allah ya ce, aina sa'ila anil umra, idan ina mai tambayan nan kan umara? Wakala, sai ya ce, a ana za ya Rasulallah, gane nan ya manzon Allah. Wakala, sai annabi ya ce mashi, alƙi an ka siya baka, je ka ce tuwafinka, ka sanya gyabto da mayafi kawai, cire wannan doguwar rigai da babbar rigai. Wasan shi aikin hajji da umara dole sai ka nuna ma Allah kaskanci. Ko da kai sarkin gargajiya ne, sarkin gargajiya shi kowa sa manyan kaya, ko ba ka ba ne? Za ka bayan ya sa babbar riga, ga rawani, ga alkyabba, rawanin kuma ƙato, wani ma a kima ma mutum shi ya zanna shi kadai. Kuma lokaci ga tabarau ya sa, ga kaya, komin zahin da ake, ko da yake dai akwai masu hita wanda ake su kenan su ta yin hita, to amma dai wani lokaci abin akwai mushakka sa kayan, shi yasa da ɗan sun ɗan samu can koyaya sai ka ga sun cire su sa ishara su ɗan huta. Bayan za a hito cikin jama'a, dole a kima waɗannan kayan a zanna. Haka nan shugabanni su ma za ka ga suna yi, ko da yake dai su in an tai London ana sa kwat da shirt, ko za a tai America ko wani abu. Sabanin shugabannin da irin su Sardauna, su Tafawa Balewa, da kimemin naɗin su suke zuwa za su speech gaban sarauniyar Ingila, kuma su ta zabga turancin ya hina ka kwari ma kai yanzu mai kwat ɗin da abun turancin nasu hina ka kai da ke da kwat ɗin. An gane ko? Wannan kenan. To don haka dai a taƙaice, wato idan za ka yi hajji ko za ka yi umara, sai ka cire waɗannan kayan. Dole ka shiga shiga ta ƙasƙanci, ka nuna ma Allah cewa ka zo ibada ne, kamar yadda nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarci wannan cewa ya cire kayansa. Kun ga ya zo da alkyabba shi da komai, aka ce cire ta, babbar riga. To kai ma haka za ka cire ka yafa, ka zo ka ce labbaik Allahumma labbaik. To sun maktasil, sai ka je kai wanka, wasan sai ka shaƙa ruwa, ka yi alwala kenan, masa za ta gurgurda yadda ka iya. Summa kunta sani'an fi hajjika fasna'ahu fi umratika. Duk abin da za ka yi wajen aikin hajji, ka yi shi wajen umara. Ma'ana abin da duk aka hana ma mai aikin hajji, an hana mai umara shi. An gane ko? Daga sadda ka sa kai harama da umara ko kai harama da hajji, to ba ka riya kanka, ba za ka sa kube ba, ba za ka sa dara ba, ba za ka kima naɗi ba irin wanda kake, kamar irin naɗin na 'yan Sudan wanda za su samu turmi guda su naɗe ka kai ga mutum ya ƙatar rawani a taho. To duk dai ba za ka yi shi ba, sai ka koma kanka waje, kanka waje, kuma ka yafa, kuma ka ɗaura zane, ko pant ba ka sawa, ka ɗaura zane. Kuma daɗa kai shugaban ƙasa ne ko gwamna ne, haka ake so ka yi. Ba ka cewa kamar mu a ganmu da ɗan mayahi da ɗan abin nan, ai ba daɗi. Kuma wata shekara da muka tai da wani mahillaci, muka yi da shi ya cire kaya tun daga Jidda, ya cire harama, za mu wuce Makka lokacin direct. Ya ce ina, ya ce wannan abin kunya ba ne shi, ashe daga ni sai zane in ta yawo. Ya ce ba ni wannan, mu muna da kunya, eh, ba za mu yi wannan ba. Sai aka lokaci aka yi da shi ya kiya, sai aka kawo shi waje na, na zo na zannar da shi, na yi ta lallashi da kwatanci, ina ta lallaci da kwatanci. Ƙarshe ya ce shi duk kunyarka ka kai Annabi za sallam? Ya ce a'a. Na ce to ka san shi ma haka ya ce ashe? Na ce ƙwarai ka. Ya ce to don haka in har kana sa a karɓi ibadan nan, sai ka cire ka sa. Ce kai, wallahi har da kausar kuwa ta taho nan. Na ce ba ruwanka da ita, ka tai ka cire ka taho, haka za a yi. To na sa aka raka shi je wanka, Ya tafi. Wani kuma da muka tai da shi, ga yadda na yi nasiha an yi an gama, amma da ya hito sai ya tura dogon wandon shi kuma ya sa harami, ya kuma sa hula tai, ga hular shi ga haramin ga abin. Na ce koma sai ka cire waɗannan. Ya ce gaskiya bai cire su. Na ce a'a. Akai akai da shi. To na lura da kanshi ya ɗan taɓu ma. Sai na ce to wannan sai Allah, sai Allah masha Allah. Kawai a sha bai ido. Ƙarshe dai ƙarshe da ƙyal da ƙyal za mu shiga mota. Na ce to kaga wannan askarawan masu yawo nan, in ka kuskura baka cire wannan nan ba, kame ka za su yi su rihe, kuma ba su sako ka sai dai su maida ka Najeriya, kuma kai ba ka sa haƙoran hajji balle a kira ka Alhaji. Ya ce ko? Na ce eh. Ya ce to shikenan, amma dai an shushe ni. Na ce ba komi. To haka muka tai da shi dai. Allah ya kyauta. Kaga mutane iri iri, Allah ya kyauta. Gobe Allah ya kai mu insha Allah sai mu tashi kan batun aikin hajjin tsullugudum. Allah ya sa mu dace. Abinda makaranta daidai Allah ba mu nadarsa, wanda muka kuskure Allah ya gafarta mana. Marasa lafiya da na gida da na asibiti Allah ya ba su lafiya, masu lafiya Allah ya tsare masu lafiyarsu. Dukkan mu Allah ka san mu, ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana su. Bayan Allah duk da suka ɗauki nauyin karatukan nan ana sawa kafafen watsa labarai daban-daban, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya biya musu bukatocinsu. Saura waɗanda suke da niyyar yi, muna roƙon Allah ya ba su ikon yi. Waɗanda suke da hali, Allah ya ba su ikon yin waɗannan ayyuka na alkhairi, ta yadda su ma za su yi musharaka wajen yada alkhairi da yada albarka ga al'ummar musulmi gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ya zannar da jihar mu lafiya, ya zannar da arewacin ƙasar mu lafiya, ya zannar da ƙasar mu lafiya. Kuma muna kira ga bandit duk da aka yi sulhu da su a ko'ina su ji tsoron Allah, su riƙe wannan sulhun da aka yi da su, kada su koma kashe mutane. Babu shakka bala'i ne, masifa ce ga gare su, su musamman su ɗin sun yi kowa shiga cikin bala'i, domin wanda duk ya mutu yana wannan aikin ba abin da zai hana Allah madaukin sarki ya azabtar da shi. Allah ya kyauta, Allah ya kyauta, Allah ya shiryar da kowa, Allah kuma ya ɗora mu bisa ga hanyar samun aljanna. Allah ya gafarta mana kusakuranmu, ya gafarta mu iyayenmu da kakanninmu da matayenmu da yayayenmu da yan uwanmu da jikokinmu da surukanmu da malamanmu da ɗalibanmu da sauran dukkan al'ummar musulmi gaba ɗaya, da masu kallon mu ko ina da jin mu a cikin duniya, da wanda muke tare da su nan wurin a kowane lokaci. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وحبيبك ورسولك محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Mun kalli tafsirin Alkur'ani mai girma kenan daga masallacin GRA, wanda uwar gidan gwamnan jihar Katsina Hajiya Zulaihat Dikko Umar Radda ta ɗauki nauyin kawo muku domin ɗaukaka kalmar Allah. Sai ku kasance da mu gobe idan Allah ya kai mu domin ganin ci gaban tafsirin.